A ci gaba da karɓar baƙuncin al'umma da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ke yi don buɗe bakin azumi na wannan shekara a gidansa da ke nan Gusau. Shiga ta kawo ga kwamishinoni da masu ba da shawara ta musamman da kuma shugabannin hukumomi da sassan gwamnatin jiha. Gwamnan ya ci ya sha tare da manyan jami'an gwamnatin cikin farin ciki da annashuwa. Alhaji Bello Muhammad ya yi amfani da wannan damar ya yi wa'azu ga ma'aikatan jihar nan, musamman kan buƙatar da ake yi masu na riƙa mutunta dokoki da ƙa'idojin aikin gwamnati a koda yaushe, abin da ya hakikance cewar zai taimaka gaya ga samun nasarar faɗi tashin da gwamnati ke yi na samar da tsaro, kazalika da ceto tsarin aikin gwamnatin daga mawuyacin halin da yake ciki.
Ma wakilin ka kira kwamishina, me yawa lokacin gama ka bai sani ba, saboda bai bari ma a same shi. Wannan ya kamata ku canza wannan domin mu taru mu taimaki al'umma, mu ceci rayukan mutane.
Gwamnan ya bayyana takaicin ganin yadda da dama daga cikin masu riƙe da mukamai a jihar nan ke laku-laku wajen ba da gudunmuwar da ya kamata a ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro, yayin da shi kuwa tsarin aikin gwamnati ke cike da tarin ayyukan rashin gaskiya da zurma gudu, lamarin da ya sa maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa a ɓangaren ba su yin haƙiƙanin tasirin da ya kamata. Alhaji Bello Muhammad musamman ya lura cewar tsarin aikin gwamnati a jihar nan cike yake da ma'aikatan da ba sa zuwa aiki sai karɓar albashi, kuɗaɗen da ya kamata gwamnati ta karkatar zuwa aiwatar da wasu muhimman ayyukan ci gaba. Gwamnan don haka ya umarci ma'aikatar kuɗi ta jiha cewar daga yanzu ta tabbatar da ma'aikatan da kwamishinoni da manyan sakatorin ma'aikatansu suka ba da shirin suna zuwa aiki ne kawai aka biya albashi a ƙarshen kowane wata.
Ya kamata kowace ma'aikata a ce ita na san ma'aikatanta, duk wanda bata tabbatar da su ba su tantance ba, Ministry of Finance kada ta biya.
Da ya juya ɓangaren masu riƙe da mukamai kuwa, gwamnan ya hore su da a koyaushe su riƙa barin wayoyinsu a buɗe don karɓar kiraye-kiraye daga al'umma, wanda hakan zai ba su damar sanin haƙiƙanin halin da yankunansu suke ciki, musamman ta ɓangaren tsaro. Jamilu Ibrahim Gusau.